Abba ya taɓe, Tsula kuma babu jam'iyya. Sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya saki kenan yanzu, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Dauda Kahutu Rarara ya saki zazzafar waƙa yanzu yanzun nan, waƙar da yake magana akan cewa wato Tsula ya taɓe, sannan kuma wato Abba ya taɓe, Tsula kuma babu jam'iyya. Yanzu dai sun yi biyu babu kenan. Dauda Kahutu Rarara ya yi dai wannan waƙa ne tun bayan da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara ta biyu a kotu. Wannan dai ya biyo bayan wato nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna da ya dama Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara, inda yake mai ƙalubalantar hukuncin da wato kotun ɗaukaka ƙara ta farko ta yi, wadda jam'iyyar NNPP suka miƙa shi ƙara, inda tuni suka yi magana akan cewa ba su yadda ba, musamman ma inda jam'iyyar APC take zargin jam'iyyar NNPP da yin aringizon ƙuri'u da kuma ɗora ƙuri'u na bogi, wanda take cewa ba halattattun ƙuri'u ba ne, inda aka yi amfani da ƙuri'un sata. Tuni dai jam'iyyar NNPP APC ta nuna cewa ba ta goyi baya ba, ba kuma ta yarda da wannan zaɓe ba, inda aka ci gaba da yi ma jam'iyyar APC dariya. Sai dai kuma daga bisani jam'iyyar APC ita ce ta koma tana dariya, inda kuma 'yan jam'iyyar NNPP suka koma sai dai kukan zuci. Wannan dai ya biyo bayan abin da ya faru ne tun bayan da jam'iyyar APC ta miƙa ƙara, sai gashi kuma ta samu nasara, inda aka gano cewa akwai ƙuri'u 160,000 wanda suka tabbata cewa na Abba Kabir Yusuf ne, kuma sannan wa'innan ƙuri'u ba halattattu ba ne, domin ko ƙuri'u ne wanda aka kawo su ba su da stamp, wanda shi ne ya ba wato kotu damar yanke hukunci, inda mai kotu take ƙalubalantar wa'innan ƙuri'u, inda tuni ta zare wa'innan ƙuri'u 160,000, wanda hakan ya ba Nasiru Yusuf Gawuna nasarar lashe zaɓe, musamman ma inda take magana akan cewa lallai wannan nasara da Nasiru Gawuna ya samu bai rasa nasaba ne da wannan ƙuri'u da aka cire, wato 160,000, wanda hakan ya ba da damar cewa ta juye Abba Kabir Yusuf ba shi ba ne wato halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda hakan ke nufin cewa Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wato halattaccen gwamnan jihar Kano. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin amincewarsa, inda yake mai ƙalubalantar wannan hukunci da aka yanke, inda yake mai cewa bai yarda da wannan hukunci da aka yanke ba. Sai dai tuni ya nuna cewa sai ya ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da aka yanke. Tuni dai ya je kotu inda ya miƙa ƙara, bayan kuma ya miƙa ƙara, sai gashi kuma kotu ta saurara, inda take mai ganin cewa babu wasu hujjoji da za a kawo yanzu, sai dai yanzu abin da ya rage shi ne kowane lauya zai iya tashi ya yi bayani, wanda kuma wannan bayani shi ne wanda zai ba su dama su ɗauki matakin da suke ganin ya dace, wato na yanke hukunci. Shi ya sa ake kallon cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ake ganin za ta iya samun nasara, sai ga shi kuwa ilau jam'iyyar APC ta samu wannan nasara a kotu. Sai dai maganar da take faruwa a yanzu, har yanzu Abba Kabir Yusuf ya hito, inda yake mai magana cewa bai yarda da wannan hukunci da aka yanke ba, duk da shi ne ya ɗauki wannan ƙara ya kai. To amma kuma ya ce wannan kotu, wannan hukunci da ta yanke, suna mai ƙalubalantar shi. Tuni dai ake ganin cewa akwai dambarwa mai zafi idan aka yi duba da irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai babbar takaddamar da ta ƙara faruwa shi ne, yanzu haka dai shi Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da sakin waƙoƙinsa, inda ko da a jiya ma bayan an tabbatar da cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara a kotu, sai ga shi ya saki wata zazzafar waƙa wadda ake ganin cewa Inda ya yi wani yare wanda yaren nan ya ba mutane dariya sosai, domin kuwa ya shigo da wani sabon salo a wannan sabuwar waƙar tashi da ya sani da ya saki. Dauda Kahutu Rarara dai na ɗaya daga cikin waɗanda ya fuskanci ƙalubale, musamman ma ga ɓangaren wasu waɗanda fusatattu ne a cikin jam'iyyar NNPP, inda suka je suka lalata masa wasu abubuwa da motocinsu da suka ƙone a cikin gidansa. Inda wannan abu akwai da dama waɗanda abun bai masu daɗi ba, sai dai kuma har izuwa yau Dauda Kahutu Rarara bai hito ya nuna cewa zai ɗauki matakin da suka dace ba akan wannan ƙona masa muhalli da aka yi. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya daɗe bai hito ya yi bayani kan abin da ya faru ba, sai dai wato abokin waƙarsa, wato Yusuf Baban Chinedu, shi ne mutumin da ya fito ya yi bayani a lokacin, inda yake magana irin wato irin asarar da Dauda Kahutu Rarara ya buga. Sai dai wannan asara da ake gani Dauda Kahutu Rarara ya buga, wasu na kallon cewa nasara ce idan aka yi duba da irin yadda wato Dauda Kahutu Rarara yake da wato magoya baya, kuma yake da manya-manyan 'yan siyasa wanda su kansu suka iya wato rage masa raɗaɗin wannan asara da ya yi. Shi ya sa wasu ke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara wannan asara da ya yi tamkar da riba ce. To amma sai dai har yanzu ba a ji wani ɗan siyasa da ya hito ya rage wa Dauda Kahutu Rarara asarar nan da ya yi ba, wanda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara dai ya fito ya faɗi irin asarar da ya yi a wancan lokaci, inda yake mai cewa asarar da ya yi ba ƙananun kuɗaɗen miliyoyin kuɗi ba ne ya yi asara, wanda tuni wasu dai suka taya shi da jaje. To amma sai dai babban nasarar da suke ci gaba da samu. Haka zalika dai wanda aka fi sani da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato shugaban jam'iyya na ƙasa. Tuni dai ake ganin cewa wannan kujera da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu abin a yaba ne, abin jin daɗi ne, musamman ma ga 'yan ɓangaren 'yan jam'iyyar APC. Domin kuwa babu dabin da ke da zafi a tsakani kamar dabin shi da Kwankwaso. Tuni dai wasu suke ganin cewa wannan faɗa da ake yi da Abba Kabir ba da shi ake wannan faɗa ba, hasali ma da Kwankwaso ne ake wannan faɗa. Idan aka yi duba da irin yadda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda yake tuntsira wato Abba Kabir Yusuf ya yi abubuwan da ba su dace ba. Tuni dai ake zargin Madugu uban tafiya a wannan ɓangare, inda wasu ke ƙalubalantar cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda ya ja ma Abba matsala. Tuni dai tun bayan da aka yi rushe-rushe da rushe-rushen wato shaguna a Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ke ta wato ƙorafi da wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf, wato shi ne wanda ake gani a matsayin gwamnan Kano, wanda kuma gabanin yanzu kotu ta sauke shi. Sai dai wasu na ganin cewa duk wannan abubuwa da ke faruwa ba yin Abba Kabir Yusuf ba ne. Tuni dai Ɗan Bilki Kwamanda shi ma kanshi ya fito ya yi magana a kan wannan, inda yake cewa abubuwan da Abba Kabir Yusuf ke gabatarwa ba shi ke gabatar da su ba. Hasali dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne wanda yake masa ingiza mai kan turuwa, domin kuwa ko shi ya yabi wato Abba Kabir Yusuf, inda yake mai magana a kan cewa Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda aka san cewa yana da mutunci. Abin da ya sa kenan ake kallon shi da cewa kai daga ganinsa ka san yana da kirki da mutunci. Amma idan kai duba da yanayin abin da ke faruwa, wato Abba Kabir Yusuf ana masa ingiza mai kan turuwa ne. Shi ya sa wasu ke ta ƙalubalantar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin kuwa ana kallon siyasar da yake tafiyarwa siyasa ce ta ramuwar gayya, wadda kuma ba ita ba ce ya kamata a mai da hankali a kanta. Abin da ya kamata a mai da hankali a kan shi shi ne abin da zai ciyar da Kano gaba. Shi ya sa har yanzu siyasar Kano ta ƙi canza zani, musamman ma da irin wannan wato siyasar ramuwar gayya da ake yi. Wasu dai na ganin cewa wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake yin asara, domin kuwa abu ne wanda bai kamata a ce ana mai da hankali a kan shi ba. Tuni dai wasu ke ganin cewa ire-iren irin abubuwan da ke faruwa musamman ma a siyasar Kano abu ne wanda ya kamata a ce an samu sauyi a cikin shi, samu gyara a hannun shi. Shi ya sa wasu ke ganin cewa ita siyasar da ake tafiyarwa a Kano Ya kamata a ce akwai canje-canje a cikinta, musamman idan aka yi duba da yanayin yadda salon siyasa ke ƙara sauyawa. Shi ya sa wasu ke ganin cewa an ƙara samun sabon salo, musamman ma a siyasar Kano. A ƙyale siyasar, wato siyasar da za a ce ta ramuwar gayya ce. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.